A'a. Lafiya dai? Lafiya?
Wallahi na kasa tafiya ne na tsaya. Ka san yaro da shiga rai. Wallahi Suwaiba ce ta shiga raina. Kuma ka san wannan yarinyar Suwaiba akwai wata baiwa a jikinta wadda ina ganin za ta zama wata a nan gaba.
Allah ya amsa. Allah ya amsa.
Allahumma amin wallahi.
Allah ya amsa. Kai, Allah ya amsa.
Amin. Shine nake so da Allah ko da za ka bani lambar wayarka in ya so mu dinga ɗan magana idan wata ɗawainiyarta ta taso na makaranta ko kuma wani abin da Allah ka nemi ni ka gaya.
To amma ba hanzari ba. Kai mutumin ina ne?
Ni a unguwan nan nake, mu ne 'yan farkon layi a Engineers Lane, gidana ne ma na farko.
Layin masu halin nan?
A dai Engineers Lane a nan gidana ne na farko.
To, sai a baka lamba. Ba damuwa.
Yau.
Ba damuwa.
Gode wallahi. Kullum sai na kirawo Malam Abba a waya domin in ji lafiyar Suwaiba. Daga ƙarshe kawai sai na yanke shawarar cewar in je in tinkare shi domin ya bani Suwaiba ta dawo hannuna.
Ke kuma fa daga ina?
Anti ina kwana.
Daga ina nace kina ce mun ina kwana?
Yau. Amina, wannan yarinyar sunanta Suwaiba. Jiya muka zo da ita gidan nan da daddare. Za ta zauna tare da mu a cikin gidan nan har zuwa wani ɗan lokaci. Sannan kuma ina ta son ne miki bayani akan ta jiya da daddare amma baki saurara.
Dan Allah dakata da waɗannan labaran naka. Na ga dai nan gidanka ne. Kuma ai ba a kaina za ta zauna ba ko? Ina so ka sani, ka kwana da sanin cewa babu wani sakan ko mintuna da za ta yi a ƙarƙashin kulawata.
A safiyar na hango cewar rayuwar Suwaiba aji aji ce. Ta fita daga ajin matar uba ta shigo wani ajin da a gaba zai faɗi sunansa da kansa. Domin Amina tun da aka yi aurenmu ba ta so na bare abin da ya shafe ni. Ni kuma ba ni da niyyar ƙara aure da wuri, ba kuma zan sake ta ba domin ina gudun abin da zai shafi tsohuwar alaƙar iyayenmu. Shi yasa take yi min abin da ta ga dama. Na kasance angon da amaryar ta ƙaurace masa domin ta san ba zai kai ƙararta ba. A haka muke tsawon watanni ina sa rai za ta gyara halinta. Na tabbata tausayin Suwaiba ya sa na manta halin matata, na kawo ta, ashe kishiya na kai mata. Me kake tsammani idan kishiya ta tabbatarwa da kanta cewar kishiyarta tana ɗauke da cikin shege? Wannan shi ne a yadda Amina ta ɗauki wannan al'amarin. Shi ne kuma makamin da ta ɗauka na rabuwa da ni. Ina ma a ce zan farka daga wannan mafarkin da nake yi. Wai wannan wace irin jarabawa ce mai cike da baƙin ciki.
Tabbas mun shiga baƙin ciki. Wai shin wani mara imani ne zai wa yarinya ƙarama haka ciki?
Bello, shi ne abin da muke so mu sani, amma wannan abin tabbas ba a gidana ya faru ba.
Of course yes. Ka san wani abu? Tabbas yarinyar nan fyaɗe aka yi mata tun kafin ka ɗauko ta. Wato dole mu bincika har gurin mahaifinta. Tabbas wani ya mata fyaɗe kafin ka ɗauko ta.
Babu yadda za a yi na bari mahaifin yarinyar nan Malam Abba ya samu wannan labarin.
Kada ka yi tunanin haka, Amina fa ta sani. Kuma tabbas tun da Amina ta sani dole shi ma ya sani. Kuma komin daren daɗewa dole zai buƙaci yarsa.
Kai. Haba. Ina? Ko a kani ban taɓa kawowa ba. Ki cuci kanki akan me? Ni wallahi ban taɓa tunanin ba kya son Mahmud ba. Na ɗauka tun da aka riga aka yi wannan magana ta shiga ranki. Amma ki zo ki ɓoye abu a zuciyarki, ba za ki fito ki gaya mun ba. Ni ba irin wannan ra'ayin gare ni ba. Ke kin san ba zan maki auren dole ba. Kika zo kika cuci kanki da kanki.
Abba, na yi zaton zan saba ne na so shi a gaba. Domin ina ganin ban yi halacci ba idan na nuna maka ba na son shi, saboda irin ɗawainiyar da kai da ni har na girma. Yanzu ma halayensa ne suka bayyana kiyayyen da nake masa. Ba don haka ba wallahi Abba da ba za ka san ma me ke faruwa tsakanina da shi ba. Zan zauna da shi ko don saboda biyayyen da nake maka.
Amina, da ana ganin abin da ke cikin zuciyar mutum, tabbas da na zaɓa maki nagartaccen mutum da zaki aura. To, Muhammadu ya zama mara gaskiya kuma zai ɗanɗana kuɗarsa sakamako sanadiyar kashe aurenki da ya yi. Gashi ni kuma ba na so in ganki a matsayin bazawara.
Ai in mace ba ta son namiji ko ba ta tsoron zama bazawara. Don haka wallahi sai Mahmud ya da na sanin aure na.
Kin san Allah? Ni fa ban zaci fara haka kika tsani bawan Allah nan ba.
Ai ba za ki taɓa tunanin haka ba dama. Ai ni ban tashi sanin makiri ba ne ba ma shi har sai da ya kawo wannan shegen yarinyar mai kini bibin tsiya take ta neman toshe duk wani kofofin da nake son barin gidan can. Akwai ranar da kina fita daga gidan sai ga Mahmud ya shigo. Kullun zatansa zan yi girki saboda yana ajiye min kuɗin cefane. Wannan ranar ma ya ajiye min kamar yadda ya saba, amma bata sake zani ba. Dining table ɗina fayau, kullun tukwane na a wanke.
Kin ci abinci?
Na ci.
Anta Amina ce ta dafa ta baki?
A'a.
To shikenan, bari an hau sama. Idan na yi sallah sai mu fito, sai mu je ki raka ni siyo nama. Za ki ci nama? Mai kwaɗayi. Yawwa.
Abba, sannu da zuwa.
Suwaiba. To, abinci? Indomi mai zafi haka? Kai. Bismillah. Mai daɗi kuwa. Antinki ce ta dafa ko?
A'a, ni ce.
A'a. To dama kina dafa abinci ne?
Eh mana, anti Yabi tana sa ni in dafa a gidanmu.
Anti Yabi?
Eh.
To ai dan mugunta take sa kiki dafa. Gashi nan yanzu muguntar ta zo ta yi rana. Gashi nan hakin iya girki. Alhamdulillah. To. Wallahi. To da me da me da me kike iya dafa?
Abba, ni ka ci Coca-Cola.
Ga yarinyar na ko? Suwai ba kin iya girki. A'a lallai. To kai, amma masha Allah. Wato to wai yanzu.
Kin ga yarinya da tsufa? Ashe ki ce mai gadi kika zama.
Kamar yaya?
Ayo, mai gadi mana. Kin ga ba kya magana da mai gida, ba kya abinci, ɗakin ki daban nashi daban. Kin ga ko cikin bidiyo la ɗauki ɗaya. Ko mai gadi ko kuma 'yar zaman kashe wando. Au, sorry, 'yar zaman kashe zani ake cewa ko?
Kin ga zan miki rashin mutunci, ki banni da abin da yake damina.
To ci ma zaune. Au, ya haƙuri ƙawas, ya haƙuri.
Tashi, tashi, tashi. Na ga alaman ke ba kawar da za ta yani kuka ba ce. Tashi mu je raka ki.
Kin ga ke haƙuri, I'm sorry. Kin san dai akan ki ne sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma wallahi yanzu haka ma na zo miki da wani abu kuma insha Allah za a samu mafita.
Wani buƙata? Bayan a bazawara zan fito kuma. Ni kin ga fa, ni fa daga ranar da aka haɗa ni da shi, wallahi na ji kwata-kwata ba na son shi, na ji kawai ni bai fa kwanta mana ba. Haka kurin aka haɗa ni da mutum, mutum ya kai wajen shekara 40 da wani abu. Wai aka kama aka haɗa ni da shi, babu wata kwakwarar fahimta tsakanina da shi, ba soyayya ba komai, mutum boko ya riga ya cinye mishi tunaninsa. Aka haɗa ni da shi. Ke bari in gaya miki, ni fa yaro na so mai ƙasa da shekara 30.
Suna gudun kada su haɗa ki da wanda ba za ki ji daɗi ba. Su kawai so suke su riƙe su haɗa ki da wanda zai riƙe ki amana. Babu ruwansu da maganar soyayya. Amma ko kuma ke ma da laifinki. Na tabbata da kin nuna musu ba kya so, na tabbata ba za su aura miki shi tun farko ba.
Ai kuma idan na nuna, Abba zai haƙura, amma fa daga ranar na riga na kulle duk wani kofofin alheri da ke tsakanina da shi.
Ban gane ba.
Zai daina min komai na buƙatu. Kin ga daga ranar da na ce mishi fa na yarda ya samu naira miliyan 1.5 a account ɗina. Ke, ya dama ce mun yayi bayan an yi aure zai mun ciko. Cikon ma yanzu nake jira sai kuma wannan daman ta samu.
Wai yanzu kina nufin da gaskiya yarinyar nan ciki ne da ita?
Baki yarda ba kenan. Gashi.
Kuma kin faɗa an yadda?
Ras kuwa zan mishi ƙarya ne? Allah ne ya dubi halin da nake ciki ya ɓullo min da wannan hanyar yadda zan yi rabu da shi cikin sauƙi ba tare da babana ya ɓacin rai ba.
Za a ga laifinka idan aka ji.
Menene dalilin da ya sa za a ga laifina?
Idan ka duba yanayin kes ɗin da yadda girmansa yake a gurin mutane.
Haka ne, amma Amina ce kaɗai take ganin girmansa. Saboda shi ma ta riƙe shi a matsayin hujja na rabuwa da ni.
Kafin ya baza gari kenan.
Kai.
Hello. Ok, ga nan zuwa.
Ina za ka kuma?
Asibiti ne suka kira.
To.
Suna neman baban yarinyar wai ta faɗa.
Hai. Salamu alaikum. To, to, to. To ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa. Mahaifin Amina ne tare da mahaifina. Wai in zo suna son ganina.
Mahmud, ina son in tambaye ka saboda Allah, kuma ni kar ka yi min ƙarya, kuma kar ka faɗa min abin da ba haka ba. Bayan rashin adalci da rashin hankali da kuma rashin tsari da ya kasance tsakaninka da matarka, baya haka mun samu labarin wani kuma mai ban al'ajabi. Mahmud, yarinyar da ka ɗauko ka kawo ta cikin gidanka tana da ciki, yaya aka yi haka?
Baba dama
Ba kai tambaya ba. Da kai nake magana.
To, Baba dama yarinyar ba ta da lafiya ne, kuma rashin lafiyar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. To shine da ƙarshe sai na ɗauke ta na kai ta asibitin Bello.
Dakata, ba na son ƙara jin muryarka, dama na ja kunnenka, kakkai min ƙarya, kuma yanzu kana min take-take zaki min ƙaryar. Kai Bello, me ka sani game da Rashin lafiya wani yarinyar.
Baba, bayan dogon bincike da aka yi, an gano yarinyar tana da ciki. Tana da ciki wata 3. Amma ina ganin wannan, baba, ai ba zai
Dakata. Iya abin da na tambaye ka kenan. Kai ma kakka yi min ƙarya. Ga result ɗin. Ku kuka bincika ka shi. Da tana da ciki yarinyar nan. Wannan wani irin masifa ne? Wannan wani irin masifa ne kuke son ku samu a cikin wannan masifa? Eh?
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ka bar duk waɗannan al'amura a hannuna. ‘Ya'ya, ‘ya'yana ne, su duka. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Don Allah a yi min afuwa. Wato ina jin nauyin kada in faɗi wannan lamarin da a yi masa wata fassara ta daban. Shi yasa na yi shiru. Amma yanzu zan faɗi abin da ke tsakanina da matata Amina. Allah kuma yana gani, yana mana shaida.
Abba, wallahi Mahmud ya iya tsara zance. Na tabbata dama idan ya yi magana zan rasa muryar da za a ji kuka na. Abba, idan Mahmud yana da gaskiya ai ba zai ɓoye yarinyar nan tana da ciki ba. Abba, kai min afuwa, ni dai ka cire ni daga wannan maganar, ka sallame ni. Kada na ci gaba da jin wannan muryar da za ta gigita ni ya sa ni tsani maza.
Abin al'ajabi, Allah ke da magani. Allah shi ne ke da
Yanzu kaga ka jagula komai, Mahmud. Ya aka yi abubuwa duk suka sukurkuce a hannunka haka? Ni dai ban yi tsammanin haka ba daga gare ka.
Allah yana gani ban yi wa Amina komai ba. Hasali ma Amina ita ce take yin duk wasu abubuwa da ta san cewa za ta zalunce ni. Sannan kuma sai da lamarin wannan yarinyar ya zo, ta riƙe shi take amfani da shi har ya sa ta yi yaji.
Bello, abokinka ya ci amana.
Baba, ni alfarmar da nake nema masa, ai duba lamarin nan, ai masa sasanci. Kowannensu ya faɗa a ji abu ba a san magana da ya faɗa ga wane ne yake da gaskiya a cikin wannan abu. Ni na san halin da yake ciki.
Bello, ai ni na gama maganar nan, ba ni ba wannan yaron. Ba ni ba shi, yadda ka san an yi alwala an wanke ruwa na watsar da shi, kai ya ƙara shiga shirgi na. Kai ya ƙara shiga shirgi na ba. Kai ya ƙara shiga shirgi.
Allah abin al'ajabi, abin al'ajabi.
Haba, haba Mahmud. Wai ya kake so na yi, so kake ne ƙarya ne? A kai fa da kanka ka tabbatar mun cewa Amina duk ta san abin da ake ciki. Kuma Amina tana can.
Amma da aka tambaye ka, ai ana nufin an baka wuka ne, an baka nama, sai abin da ka ga dama cewa, kuma duk abin da zaka ce dole a zauna a kansa, sai dai Amina ta jayayya, amma babu yadda za ta yi da kai. Amma me amfanin iliminmu ne da ƙwarewarmu da zaka zo nan gurin yanzu har gidan nan ka tona min asiri, ka wulaƙanta ni?
Ba magana ilimi ba ce, idan kana magana ilimi, ilimi ana amfani da shi ne ma'auni wanda mai ilimi ba zai, mara ilimi ba zai iya hango shi ba. Kai mai ilimi ka warware matsala ba tare da an samu matsala ba cikin nutsuwa, shine ilimi.
To yanzu kana gaya min ta yaya za a iya warware wannan matsalar cikin nutsuwa?
Mahmud, wai me isa kullum sai in ga kana wani relaxing, kai kana tattoshe kofofi da za a san matsalar da yarinyar nan take ciki? Wai me yake damun ka ne? Ka san me kake yi kuwa?
Ok, kana nufin yanzu sai in fito in tona kaina asiri ba ga abin da ya faru. Bacin muna da yarjejeniya da kai ga yadda za mu yi, sai mu zo rana ɗaya kuma mu canza? Saboda kawai son kanmu.
Mahmud, ka san me ya dace? Ya dace ka fara duba matsala irin ta wannan yarinyar, ba ka dinga kare kanka ba. You are too sentimental. Ya dace ka sani cewa wannan yarinyar matsalar ta ita ce farko, ba ra'ayin abin da kake to, kuma ka daina wani ɓoye-ɓoye, duk duniya ta riga ta sani.
Naji, ka zo mu tafi.
Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani dangi.
Ko barka.
Abin al'ajabi ba zai gushe ba.